Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Algeria suka ƙulla yarjejeniya da ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ci gaba da bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da tsaro a yankin nan Nijar, tare kuma da gina makamashin wuta mai ƙarfin megawatt 10,000 MW da gina asibitoci tare da bunƙasa makarantu da dai sauran wasu abubuwa na more rayuwa wadda Algeria ta sha alwashin ginawa a jamhuriyar Nijar. Duk dai ku biyo mu domin jin cikakkun rahotannin. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS a taron da suka tattauna jiya babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da suka ce cewa sam ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar tasu sun saba ka'ida da kuma sharaɗai da suka ƙara gindaya wa ƙasashen guda uku. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda Nijar da Mali da Burkina Faso suka koma danganta so koma ƙarfafa alaƙar su da ƙasar ta China da kuma ƙasar ta Dubai. Dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A ranar Laraba 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, da girma ministan harkokin waje, haɗin gwiwa da 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje na jamhuriyar Nijar, mai girma Bakari Ya'u Sangare, tare da rakiyar shugabannin sashen ministocinsa sun yi zaman aiki tare da tawagar Algeria da ci gaba na AASI da kuma SD. A yayin wannan ganawar, tawagogin biyu sun tattauna batutuwa da dama da suka shafi al'amuran bai ɗaya da ayyukan haɗin gwiwa da ƙasar Algeria ta bata tallafi ga Nijar a ƙarƙashin kulawar AACI SD, musamman aikin gina asibitin Polyclinic a Tchirozérine da aikin gina wani asibiti mai zaman kansa, cibiyar hemodialysis a Agadez, aikin gina cibiyar musulunci a Agadez, gyara da faɗaɗa makarantar sakandaren sada zumunci tsakanin Algeria da Nijar a Zinder, da kuma aikin gina tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin ta megawatt a Arlit. Duk dai waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin irin muhimman abubuwan da ƙasar ta Algeria suka tattauna da jamhuriyar Nijar, wanda dai in ba ku manta ba dai a baya dangantaka dai ya fara yin tsami tsakanin Algeria da kuma ƙasar ta Nijar tun bayan kifar da juyin mulki. Tabbas dai wannan lamarin ya gagarumin ƙara firgita ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS akan irin yadda ƙasar ta Algeria ta koma ta haɗe kanta da jamhuriyar Nijar, wanda dai tabbas hakan dai bata so ba, kuma kazalika ba ta fatan ta ga Algeria ta tallafa wa jamhuriyar Nijar a kowace fusiga. Haka zalika dai jiya ƙasar ta Najeriya ta karɓi bakuncin wasu ministoci na cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da Yahoo, a inda suka tattauna da kuma ƙara nuna rashin jin daɗin su akan ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. Sai dai kuma ƙasashen guda uku sun dai yi watsi, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun yi watsi da sharuɗan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara sanya musu. Ƙasashen sun yi watsi da sharuɗin ECOWAS na cika wa'adin shekara guda gabanin iya fita daga cikin ƙungiyar kamar yadda suka buƙata kwanaki 10 da suka gabata. Ƙungiyar ECOWAS dai ta ce cewa bata amince da ficewar ƙasashen guda uku ba domin sun saba ƙa'idan sharuɗan ƙungiyoyin, domin a dokance kuma a ƙungiyance mutum bai da ƙasa ba ta da damar fita daga cikin ƙungiyar, dole sai ta turo saƙo kuma aƙalla sai ta ɗiba kusan shekara ɗaya kafin nan za ta samu sahalewar ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Amma Nijar da Mali da Burkina Faso sun saba ƙa'ida. Sai da kuma ƙasashen guda uku sun dai yi watsi da wannan sharuɗan da ƙasashen ta ayyana musu. Ƙasashen guda uku waɗanda suka miƙa wa ECOWAS buƙatar ficewa daga cikinta a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata cikin wasu mabambantan sanarwa, kowaccensu ta bayyana cewa ba ta da shirin ɓata lokaci gabanin ficewa daga cikin ƙungiyar ta yammacin Afirka wato ECOWAS. Sadarar doka ta 91 ƙarƙashin yarjejeniyar ECOWAS ta zayyana cewa dole ne duk wata ƙasa da za ta fita daga cikinta sai ta shafe aƙalla shekara guda tana bin dukkanin ƙa'idoji da ta tanadi tanadan ƙungiyar gabanin iya samun sukunin fita daga cikin ƙungiyar. Sai dai ƙasashen guda uku waɗanda dukkanin sojoji ke mulkar su, waɗanda kuma ke ta takun saƙa da ƙungiyar tun bayan kakkaɓa musu takunkumai, sun ce wasiƙar da suka aikewar ƙungiyar ita ke tabbatar da ficewarsu a hukumance. Don haka ba su da wani sauran abin da za su ce, su sun riga da sun san cewa sun fice kuma babu wanda ya isa ya dawo da su cikin ƙungiya. Sanarwar da Mali ta aike wa ECOWAS ta ce ƙasar Ba za ta mutunta buƙatar ta ba kuma kai tsaye ta fice daga cikinta, domin kuwa ita kanta ƙungiyar ba ta mutunta buƙatar ta ƙasashensu ba mako ba bayan da ta sanya ƙasashen suka kulle mata iyaka a shekara ta 2022. Haka zalika, Burkina Faso ta aike da makamancin wasikar wadda ke nesanta ta da buƙatar da ECOWAS tare da bayyana kanta a matsayin ƙasar da ba mambar ƙungiyar ba, yayin da Nijar ma ta tabbatar da ficewarta daga cikin ƙungiyar wasikar ta ta makon jiya. Dai ƙasashen sun nuna cewa ba su da wani sauran alaƙa, kuma kazalika ba su da wani sauran lokaci da za su tsaya suna ɓatawa akan wai ganin su mambobin ƙungiya ne ko kuma a'a su ba mambobin ƙungiya ba. Abinda kawai suka sani shine sun fice daga cikin ƙungiyar har abadan abadina kuma ba za su dawo ba, don haka babu ruwansu da wata doka. Ƙasashen Afirka renon Faransa na karkata hankalinsu kan China da kuma Dubai. Alaƙar diflomasiya da tattalin arziki da kuma tsaro tsakanin ƙasashen Afirka renon Faransa na daɗa surkuncewa biyo bayan durƙushewar tsarinta a ƙasashen. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ke ƙoƙarin ƙulla alaƙar tsaro da tattalin arziki da China da kuma Turkiyya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma ƙasar ta Amurka. Kifar da gwamnatocin wasu ƙasashen yammacin Afirka na baya-bayan nan da suka haɗa da Nijar da Burkina Faso da Mali da kuma Guinea wata manuniya ce ta durƙushewar tasirin ƙasar ta Faransa a ƙasashen yammacin Afirka, waɗanda mafiya yawa daga cikinsu tuni suka yanke duk wata alaƙa da ƙasar ta Faransa. Ngale Bakayoko ƙwararriya ce a fannin sasanta rikice-rikice Afirka, ta ce yanzu haka wasu ƙasashen nahiyar suna sake fasalin dangantakarsu a ƙasashen waje domin cimma buƙatun ƙasashensu maimakon ƙulla ƙawance tsakaninsu. Wani masanin siyasar duniya kuma ƙwararre a cibiyar kula da harkokin ƙasa da ƙasa da tsaro da Jamus, Wolfram Lacher, ya ce ƙasashen Afirka da dama na neman sabbin abokan hulɗa a fannin tsaro saboda abin da za su sama daga gare su ya sha bamban da abin da suke samu daga ƙasashen kamar Amurka da kuma Faransa. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Mali suna amfani da sojojin haya na Rasha a wani yunƙuri na kawo ƙarshen hare-haren ta'addanci a yankunansu da kuma masu ikirarin jihadi, wanda hakan ne dai yasa suke tunanin cewa tabbas ya zama dole su ci gaba da ƙara ƙulla dangantaka da kuma alaƙoƙinsu da sauran wasu ƙasashe, domin matuƙar suka ce za su ci gaba da ƙulla alaƙa da Faransa da kuma ƙasar ta Amurka, to fa ba fa lallai ba ne haƙar su ya cimma ruwa. Shi yasa dai suka rubuta duk wata mu'amala tsakanin Faransa da Amurka da kuma ƙasashen nasu. Sai dai rikici na ƙara tsananta a yankin Masisi na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ana ci gaba da yin musayar wuta tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnati a yankin Masisi da ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyya a Congo. Tuni wannan tashin hankali ya sa mutane da yawa barin muhallansu, yayin da waɗanda suka samu raunuka ke samun kulawa a cibiyoyin kiwon lafiya. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa dubbannin mutane sun shafe yini suna tserewa daga Masisi domin samun mafaka a Goma, wato babban birnin lardin da ke fama da rikici, inda a can ma aka bayyana cewa an samu fashewar bama-bamai biyu. Wani mazaunin yankin Masisi ya shaidawa gidan jaridar AFP cewa a safiyar jiya Laraba ne ƙararrar harbe-harbe suka tada mazauna yankin, inda suka dinga cewa ba makawa lallai yau za su mutu. Bayan shekaru da mamayar da 'yan tawayen M23 suka yi, daga bisani sun ƙwace yankunan arewacin Kivu a shekara ta 2021. Yankin Rutshuru da Masisi sun kasance filin daga tsakanin 'yan tawaye da dakarun gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Rikici da ya sake barkewa ne a yankin Goma ne tun lokacin da Felix Tshisekedi ya yi nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar na 20 ga watan Disambar da ya gabata.